Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin rahotannin namu na yau za mu labarta muku Garba Shehu ya ce ba zai yiwu a ci kuɗin makamai a ƙarƙashin Buhari ba. Za kuma mu rawaito muku gwamnonin PDP suna cewa za su goyi bayan gwamnatin tarayya kan yaƙi da matsalar tsaro. Game da batun litar man fetur kuwa, za ku ji cewa litar man ta haura 220 a wasu wurare duk da gwamnati ta ce ba ta yi ƙarin kuɗin man ba. A labarin ƙetare kuwa za mu labarta muku cewa 'yan tawayen kamar suna garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Sai kuma a fagen wasanni inda za mu labarta muku Arteta ya ce nan gaba kaɗan komai zai koma daidai a Arsenal. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkun su za su biyo baya tare da ni mai karatu Suleiman Hassan. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya bayyana cewa ba zai yiwu a ci kuɗin makamai ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari ba. Garba Shehu ya bayyana hakan ne cikin shirin Politics Today na Channels TV ranar Juma'a, inda ya ce kuɗi dala biliyan 1 da aka fitar a shekarar 2018 don siyan makamai an yi amfani da su yadda ya kamata. Ya bayyana hakan ne yayin tsokaci kan kalaman mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan lamarin tsaro Baba Gana Monguno. Baba Gana Monguno dai ya yi zargin cewa wasu kuɗaɗe da aka baiwa tsaffin hafsoshin tsaro domin siyan makamai sun yi ɓatan dabo. NSA Monguno ya yi wannan fallasa ne a hirar da ya da BBC Hausa a ranar Juma'a 12 ga watan Maris. Tuni dai Mongunon ya ce an yi masa mummunar fassara ne domin ba haka yake nufi ba. A hirar da Mongunon ya yi ya ce shugaban ƙasa ya ware wasu maƙudan kuɗi da nufin a sayo makamai, amma kayan ba su iso ba ko kuma ba a ƙaraso da su ba. A wani jawabi da ya fito daga ofishinsa ya ce Janar Babagana Monguno bai nuna cewa kuɗin sun ɓace ba a lokacin da tsoffin sojojin wato shugabannin tsaro suke ofis, kamar yadda wasu suka rawaito. Gwamnoni da aka zaɓa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP sun miƙa goyon bayansu ga gwamnatin tarayya domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da ita a ƙasar nan. Gwamnan jihar Sokoto kuma shugaban gwamnonin jam'iyyar PDP Aminu Tambuwal shine ya faɗi hakan a ƙarshen taron da gwamnonin suka gudanar a gidan gwamnatin Sokoto da ke a Sokoto a birnin Abuja. Taron wadda ya samu halartar kusan dukkanin gwamnonin PDP ya zo ne bayan wani taro da shugabannin amintattu na jam'iyyar suka gudanar a sakatariyar jam'iyyar da ke Abuja. Da yake magana da 'yan jarida bayan taron wadda ya kwashe fiye da awanni 5 ana yin sa, Tambuwal ya ce gwamnonin PDP ba za su siyasantar da matsalar tsaro ba, wanda dalilin hakan ne ya sa suka haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin kawo ƙarshen matsalar tsaron. Tambuwal ya ce sun yadda tare da amincewa su ci gaba da aiki da gwamnatin tarayya da niyyar samar da sabon aminci a wurare da ke fama da rikice-rikice a cikin ƙasar nan. Tambuwal ya ɗan yi tsokaci ga 'yan jarida kan abubuwan da gwamnonin PDP suka tattauna, inda yake cewa a dangane da maganar tattalin arzikin ƙasa suna roƙon shugaban ƙasa da ya sake duba wasu matakai, sannan kuma suna roƙonsa ya kawo abubuwan rage raɗaɗi ga mutanen Najeriya, sannan kuma ya tallafa wa gwamnatocin jihohi wajen sauke nauyin da ke kansu ta hanyar samar musu da ababen da suke buƙata. Taron wadda ya samu halartar gwamnonin PDP da dama waɗanda suka haɗa da Nyesom Wike na jihar Rivers, Ifeanyi Okowa na Delta, Aminu Waziri Tambuwal ɗin na Sokoto, Okezie Ikpeazu na Abia da Bello Matawalle na jihar Zamfara. Sauran sun haɗa da Godwin Obaseki, Adamu Fintiri, Bala Muhammad, Ben Ayade, Samuel Ortom da Ifeanyi Ugwuanyi, gwamnonin jihohin Edo, Adamawa, Bauchi, Cross River, Benue da Enugu. Ƙaramin ministan man fetur a Najeriya Timipre Sylva ya nemi afuwar 'yan Najeriya kan wahalhalu da suka shiga bayan ɓullar labarin ƙarin kuɗin man fetur da safiyar Juma'a.
Wanda ya bayyana da abin baƙin ciki. Da sanyin safiyar Juma'a ne dai hukumar kula da farashin fetur ta Najeriya, wato PPRA a taƙaice, ta mayar da litar man zuwa Naira 112 daga Naira 163. Amma daga baya ta ce yadda ake cinikin man a kasuwa kawai ta bayyana, ba ƙari akan yadda talakawa ke saya ba. Timipre Sylva ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa, yana mai cewa daga shi har shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wadda shine babban ministan man fetur ɗin, babu wanda ya amince da ƙarin zuwa Naira 212 akan kowace lita. Ya ƙara da cewa duk da bai san daga inda aka samo labarin ba, amma yana so ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa ƙarya ce tsagwaranta. Lamarin ya jawo ɓacin rai ga 'yan Najeriya, inda suka riƙa sukar gwamnatin shugaba Buhari, wadda ta haƙiƙance cewa ba za ta ƙara kuɗin man fetur ɗin a cikin watan Maris ba. Hukumar PPRA dai tuni ta goge bayanan farko da ta wallafa a shafinta na intanet game da ƙarin kuɗin man fetur ɗin. Wasu mazauna garin Nsukka a ƙaramar hukumar Nsukan jihar Enugu sun nuna damuwa ƙwarai da gaske a game da tashin farashin man fetur a ranar Juma'a. Rahotanni sun bayyana cewa ana sai da litar man fetur tsakanin Naira 220 zuwa 225 a gidajen mai a garin na Nsukka. Mazauna wannan gari sun yi hira da kamfanin dillancin labarai na Najeriya, wato NAN, inda suka tabbatar da cewa wasu gidajen mai da yawa sun ƙi fitowa aiki. Wani babban malamin ilimin nazarin kimiyyar siyasa a jami'ar Nsukka ta UNN, Ifeanyi Chukwu Abada, ya ce abin bai yi masa daɗi ba, inda ya je yana siyan man fetur akan naira, wato litar man fetur akan Naira 225. Shi kuma wani lauya mai suna Chidi Ona ya ce ƙarin kuɗin man fetur ya zama jiki ga 'yan Najeriya, domin a duk wata sai an ji labarin sabon farashi. Ona ya ce ya sayi litar man fetur da safiyar Juma'a a gidan mai akan Naira 223 bayan shafa mintuna fiye da 45 yana layi, saboda gidajen mai kaɗan ne suke sai da fetur ɗin. Wani bawan Allah da ke zaune a arewacin Najeriya ma ya bayyana cewa ya sayi man fetur akan Naira 212 a ranar Juma'a da rana. Ko a nan birnin Jos na jihar Plateau ma haka batun yake, domin tashar Unity Radio da talabijin ta tattara bayanan cewa har masu motocin ɗaukar fasinja a cikin gari sun ƙara kuɗin mota. To a labarin ƙetare kuwa, mayaƙan da ke fafutukar ɓallewa daga ƙasar Kamaru sun yi garkuwa da ɗaruruwan mutane tun daga shekarar 2017, a cewar ƙungiyar kare haƙƙi ta Human Rights Watch. Cikin wani rahoto da ta fitar, Human Rights Watch ta ce daga cikin waɗanda aka sace akwai ɗalibai da masu kuɗi da 'yan siyasa da ma'aikatan agaji. Kuma a kusan ko da yaushe 'yan bindigar sukan nemi kuɗin fansa kafin su saki waɗanda suka kama. Rahotannin na Human Rights Watch ya bayar da misalin wani likita da aka yi garkuwa da shi ranar 27 ga watan Fabrairu, amma aka sake shi bayan an biya dala 544. Haka zalika an san masu fafutukar da kashe waɗanda suka kama bisa zarginsu da haɗa baki da sojojin Kamaru, a cewar Human Rights Watch. Ta bayar da misalin wasu sarakunan gargajiya da 'yan bindigar suka kashe a garin Esoata da ke kudu maso yammacin ƙasar a ranar 13 ga watan Fabrairu, saboda sun ƙi su bayar da ribar da suka samu daga noman gahawa da suka yi da kuma shiga zaɓukan ƙananan hukumomi da aka yi a watan Disamba. Ƙungiyar ta ce su ma sojojin Kamarun sun aikata laifukan cin zarafi akan 'yan tawayen. To a labarin wasanni kuwa, mai koyar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Mikel Arteta, ya bayyana cewa nan gaba kaɗan salon wasan da yake koya wa 'yan wasan ƙungiyar zai bayyana, kuma duniya za ta yaba masa tare da 'yan wasan. Arsenal ta je ta doke Olympiacos da ci 3-1 a wasan zagayen farko na gasar Europa League da suka kara da ƙungiyoyi 16 da suka rage a gasar. Kuma ɗan wasa Martin Odegaard ne ya fara ciwa Arsenal ƙwallo daga yadi na 20, sai Yusuf El Arabi da ya farke wa Olympiacos ƙwallo, wasa ya koma 1-1. Daga nan ne Arsenal ta ƙara sake ƙaimi, ta zira ƙwallo ta biyu ta ƙafar Gabriel Magalhaes da kuma Mohamed Elneny, wadda hakan ya ba wa ƙungiyar ta Arsenal, wadda ba ta ƙoƙari a wasannin Premier, damar wucewa mataki na gaba. A kakar bara dai Olympiacos ce ta cire Arsenal daga gasar Turai bayan da Arsenal ta ci 1-0 a Girka ranar 27 ga watan Fabrairun shekarar 2020.
Sai a wasa na biyu a ranar 27 ga watan Fabrairun 2020 ɗin da Olympiacos ta je Emirates ta ci 2-1, da hakan ya sa aka fitar da ƙungiyar a gasar bara. Sannan yanzu Arsenal za ta karɓi bakuncin wasa na biyu a ranar 18 ga watan Maris a filin wasa na Fly Emirates. Arsenal, wadda take ta 10 a teburin Premier League, na fatan lashe kofin Europa na bana domin ta samu gurbin buga gasar baɗi kai tsaye. Sai dai za a iya cewa akwai manyan ƙungiyoyi a gasar ta bana. To kuma da wannan rahoto na wasanni ne muka kawo ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidimar tabbatar da labaran sun zo gare ku, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake cewa a ci gaba da bibiyar shirye-shiryen tashar Unity TV murya cikin nazari. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.